Wato wannan ayoyi da muke karantawa duk za su nuna mana cewa duk yadda ka kai ga hikima da fasaha da iya bayani, kada ka zaci cewa kowa zai fahimci bayaninka yadda kake yin sa da irin yadda kake fito da shi. Duk yadda ka fito da shi, babu abin da ya kai Alƙur'ani fito da abubuwa ƙarara, babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam fasahar zance. Amma duk da haka shaidanu a ko'ina bibiya suke yi su ji wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa ko Alƙur'ani yake sauka da shi, na su ga sun ɓata shi a kunnen masu sauraro. Saboda ka kakkai mamaki yayin da kake karantarwa, kake ilmantarwa, a samu waɗanda za su ɗauki maganar ka su canza ta. Kakkai mamaki a samu waɗanda za su ɗauki maganar ka su jefa wa mutane shubuha da ita. Wannan wani abu ne wanda za mu karanta a nan. Ibn al-Qayyim ya yi ishara zuwa ga wannan, ya ce idan wannan shi ne abin da yake faruwa ga manzannin Allah, tunda haka Allah ce wa ma arsalna min qablika min rasulin wala nabiyyin illa idza tamanna alqa shaytanu fi umniyatihi. Idan ya zama na wannan shi ne abin da yake faruwa ga manzannin Allah, to ina ga wanda ba manzannin Allah ba, ina ga wasu waɗanda suke ƙasa da su nesa ba kusa ba. To wannan shi yake nuna mana, ko kuma shi yake sawa mu zamo masu auna maganganu yayin da za mu yi su. Koyaushe idan za mu isar da saƙo, mu isar da shi cikin hikima, mu isar da shi cikin hikimar da za mu iya isar da ita, saboda shaidanu suna nan ƙoƙari suke yi har kullum su samu gabar da za su yi ƙoƙari su ƙara dulmiyar da mutane cikin ɓata a kanta. Mu isar da saƙo cikin hikima, mu gaya wa mutane kalmomi masu daɗin ji. Allah cewa wa qulu lin-nasi husna, ku faɗi ba wa mutane maganganu masu kyau, masu daɗi. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa qul li ibadi allati yaqulu allati hiya ahsan, ka gaya wa bayina su faɗi abin da yake mafi kyau. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Idan za ka yi da'awa, ka yi ta da hikima, ka yi ta da wa'azi mai kyau, ka yi ta da hikima. In jidali ne kana jayayya, to ka yi ta ma da abin da ya fi kyau, ba bil hasana ba, billati hiya ahsan. Saboda haka kullum mu zanto muna kirdadan gaskiya, sannan kuma muna tausaya ma waɗanda suke sauraron mu. Wannan shine abin da ya kamata ka haɗa riƙe gaskiya da tsayawa a kanta da aiki da ita da kuma kyawawan ɗabi'u ga mutanen da kake mu'amala da su. Su ne wasiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa ci a cikin hadisin sa da ke karanta a cikin arba'una hadisan. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ittaqillaha haythu ma kunt wa atbi'i as-sayyi'ata al-hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Annabi yake cewa ka kiyaye dokokin Allah duk inda kake, ma'ana ka zama kan gaskiya ko yaushe, kar ka sake ta. Sannan abu na biyu, duk sanda kai wani abu mara kyau, yi ƙoƙari ka wanke wannan mara kyau ɗin da kyakkyawa. Kai ta ƙoƙarin ka kawar da abu mara kyau da kyakkyawa. Sannan wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan, ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawar ɗabi'a, da kyakkyawar ɗabi'a. Kar ka zama faddan ghalidhal qalb, kar ka zama mai kakkausan zuciya, mai kakkausan harshe, ka zama mai faɗa da kalmomi masu laushi. Allah ya gaya wa Annabi Musa alaihi salam da shi da Harun su je gurin Fir'auna wa qula lahu qawlan layyina, ku gaya wa Fir'auna magana mai taushi. Wannan shine abin da yake wahala ya haɗu. Waɗannan abubuwa kamar da Ibn Rajab a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam yake cewa waɗannan abubuwa suna wahala su haɗu. Ba kowa ne Allah yake bashi tsayawa akan gaskiya ba kuma tausayawa mutane. Sai ka same shi in mai san gaskiya ne amma baya da tausayi kuma, ko ka sami mai tausayi ne amma ba kuma baya goyon bayan gaskiya. To haɗuwar waɗannan abubuwa guda biyu tare da mutum, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa a cikin Jami'ul Ulum wal Hikam ƙarƙashin sharhin wannan hadisin yake cewa nadiran suke ba sa suke taruwa daga mutum. Mu karanta sirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta sirar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu karanta sirar malamai waliyan Allah, mu karanta sirar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, mu ga irin abubuwan da ya faru tsakanin shi da mutanen zamaninsa da yadda ya mu'amalance su. Babu shakka in muka yi haka za mu fahimci ina ya kamata mu sanya diga-digan da'awar mu akai. Allah ya sa mu dace.